Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ‘Yan uwa masu albarka, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan bidiyo mai albarka. Kamar yadda na yi bayanin cewa yau za mu yi magana ne akan yadda ake buɗe coins a cikin Trust Wallet. Kamar yadda na faɗa a rubuce cewa akwai wasu abubuwa da za a kula da su, wasu kalmomi da za a fi kula da su, su ne kamar yadda na ce akwai network, akwai smart contract ko smart chain, akwai Ethereum, Tron, akwai ga su nan dai da sauransu. So da farko, kamar yadda na ce, idan aka baka contract address aka ce ga wannan airdrop ɗin, wannan airdrop ne ana ba da shi kyauta ko kuma ana claiming ɗin shi a Trust Wallet, ko a ce maka ana claiming ɗin shi a DApp, ko kuma a baka a ce ka je ka buɗe wannan coins ɗin, za su baka kyauta, kamar yadda za mu nuna practical insha Allahu. Sai dai abu ɗaya nake so mutane su gane shine duk abin da aka ce maka airdrop ne, duk token da aka ce maka airdrop ne, to kada ka sa ran za ka yi shi yau ka ci gobe. Abu ne wanda za ka daɗe kana jiran shi ba tare da ya fara nuna ko price ba. To amma dai idan ka yi haƙuri, a ƙarshe dole za a ci moriyan abun idan Allah ya ƙaddara hakan. So yanzu misali, idan aka ce ma ka je ka ɗauko ga contract address nan, ka je ka buɗe shi, suna ba da airdrop. So inda za ka zo ka taɓa shi ne, in za ka zo buɗe coins nan za ka zo, ga shi nan. Wajen nan da na nuna, in ka taɓa shi zai nuna maka dukkanin abubuwa coins ɗin da suke cikin Trust Wallet, ga su nan, da wanda ma ke nan, waɗanda ke nan da kuma waɗanda ba sa nan. In kai searching duka za ka iya samu. Kawai dai in kana da sunan shi, in kai searching a nan za ka same shi. So to amma idan token ne airdrop ake badawa, ko ka rubuta sunan shi ba za ka samu ba, sai dai ka yi amfani da contract address. Contract address kuma a ko da yaushe wasu combination na nambobi da letters ne ake haɗawa masu tsayi wanda ba za ka iya copy ba, za ka iya rubutawa, sai dai ka yi copy. A ko da yaushe copy ake yi. So a duk lokacin da aka ce ka je ka buɗe wannan token ɗin, ka je ka buɗe wannan contract address ɗin, nan ake zuwa wajen add custom token, gashi nan add custom token, shi ake taɓawa. Idan aka taɓa shi, kaga inda yake nunawa nan. So idan ya nuna nan, akwai coins ɗin da zai zamanto dole sai an baka sunan shi, symbol da decimal. So kuma sa'an nan a gaya maka wane network ne. Idan an gaya ma network ɗin, ga inda ake ganin network nan. Ka gani, gashi nan an rubuta network. So kuma nan gashi nan an sa wannan network ɗin shi ke ɗauke da wannan Ethereum ɗin. A duk lokacin da ka buɗe farko za ka zo ka same shi yana kan Ethereum ne, kai ne za ka canza shi. So contract address kuma idan an baka shi, ga inda ake zuwa a pasting shi, copy ake yi sai a zo a yi pasting. Ga inda ake zuwa, ko in ka yi copy ɗin shi kana zuwa ka taɓa paste, zai sauka a nan inda aka rubuta contract address, gashi nan. So shi kuma wani coin, wani token, wani contract address ɗin da ka yi pasting ɗin shi a nan, so sunan token ɗin zai fito a nan, symbol ɗin shi zai fito a nan, decimal ɗin shi zai fito a nan. Me ake nufi da suna? Sunan coins. Misali kamar mu ce, kamar coins ɗin da ake ce ma Shiba Inu, Shiba Inu. So da ka ɗauko contract address ɗin Shiba Inu, sai ka zo ka sanya shi a nan wajen paste ɗin nan. Ka sanya shi a nan paste ɗin nan. So ka canza mai network, ka ba shi asalin network ɗin shi. Idan na Ethereum ne ka ba shi, idan kuma na Smart Chain ne, Shine wanda yake kan Binance ka bashi, idan na Tron ne ka bashi. So za ka zo ka ga nan ya bayyana Shiba Inu. Nan an rubuta Shiba Inu. Nan kuma sai a zo a rubuta symbol ɗin shi, shine kamar a sa SHIB. SHIB kawai, bara a ƙarasa ba. Nan kuma sai a rubuta decimal numbers ne, wani ka samu 18, wani ka samu 12, wani ka samu 20, gashi nan dai kowanne da nashi. So za mu yi shi practical ku gani. Idan aka ce ka canza network ɗin zuwa kaza, abin da aka faɗa maka nan, so da ka zo wajen nan sai ka taɓa kan inda aka rubuta Ethereum ɗin nan, kan nan shi ake taɓawa. Idan ka taɓa shi haka, so ga networks ɗin su nan, ga su nan duka. Za a faɗa maka wannan coins ɗin yana kan network kaza ne. Idan aka ce maka yana kan network ɗin Smart Chain ne, wanda yawanci indai airdrop ne za ka samu daga Ethereum sai Smart Chain. Akwai wa'inda za ka samu Tron ne kamar wannan. So kowanne idan an faɗa maka network kaza ne, sai ka zo ka taɓa. Domin idan baka ɗora shi kan network ɗin shi ba, ko ka sa ba zai nuna ba. Yanzu bari mu yi practical mu gani. Bari in ɗauko wani contract address. Ɗauki wannan contract address ɗin wanda zan saka muku wa'innan contract address ɗin duka kyauta ne, ba a cire ma mutum komai, za a ba shi coins ɗin. Kuma duka wa'inda zan nuna muku, zan sanya muku, suna kan network na Ethereum ne. So misali yanzu bari mu ɗauki wannan contract address ɗin da na ɗauko na Ethereum ne. So bari in ɗauki Smart Chain misali. So idan na pasting, kaga ba zai nuna komai ba. Inda zan danna done, kaga duka zai buƙaci, yana buƙatan suna, decimal da kuma symbol, duka yana buƙata. To amma misali sai na bashi network ɗin shi. Wannan contract address ɗin da na ɗauko na Ethereum ne. Sai na bashi contract network ɗin shi. So bari in taɓa paste. So da na taɓa paste, kun ga gashi nan guys token, gashi nan guys token, ga kuma wannan shine symbol ɗin shi. Kaga a nan aka ciro shi guy aka sanya, shine symbol ɗin shi. So wannan shi ke nunawa kullum in ka zo kan coins ɗin, shine zai nuna maka. So ga decimal ɗin shi shine 18. So da mun danna done, idan ka buɗe shi ya nuna maka duka wa'innan, sai ka zo ka danna done. Ga done nan. In ka danna done, gashi nan ka gani sun bani kyauta guda 3,249. Wannan kada ka kula da wannan. Duka wa'innan kamar mu ce kubanni ne. Wannan shine asalin token ɗin da suka ba da kyauta. So zan ajiye muku wayannan contract address ɗin domin ya zama shine practical ɗin da za ku fara yi ku gane a cikin group ɗinmu. So wannan shine ka buɗe coins kenan. Yanzu wannan idan muka koma gaba ɗaya, muka koma baya, muka yi back, muka zo kan asalin wallet ɗinmu, gashi nan. So sai mu zo mu gani ga coins ɗin ya sauka, ya buɗe. Kun gan shi? Wannan shine wanda na je na buɗe. Yanzu misali bari in ƙara ɗauko wani daga cikin wa'inda zan ajiye muku. Bari in ɗauki wannan na biyu. Shi ma bari in je in buɗe shi. In na zo nan kamar yadda na faɗa, so sai in zo in je can ƙasa wajen add custom token, gashi nan. So sai in bar shi akan Ethereum ɗin shi, sai in taɓa paste. So wancan contract address ɗin ne, bari in ɗauko wani. Yauwa, to gashi nan na sanya wani. Kun ga gashi nan ProChain, ga PRO, ga decimal ɗin shi, shi kuma 2 ne. Shi kenan, sai in danna done. Shi kuma gashi nan an bani 888888, gashi nan abin da aka bani. So da na danna, da na koma haka baya gaba ɗaya, sai in zo shi ma gashi nan ya buɗe. So wannan shine yanda ake buɗe token. Shine yanda ake karɓan airdrop ƙanana irin wa'inda ba a karɓan ko ƙwandala a hannunka. So amma akwai wa'inda dole sai kana, akwai airdrop ɗin da ba za ka iya claiming ɗinsu ba, especially wa'inda suke kan network ɗin Smart Chain, sai kana da wannan coins ɗin. Sai kana da wannan coins ɗin za ka yi, wanda in mun zo Kan shi shi ma duka za mu yi bayani, za mu nuna muku yadda ake yi. Na gode. Allah ya ƙara zumunci.